Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yadda za ku dinga sabon sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Yau na waiwayo ɗaya daga cikin dabbobin da Allah ya ba su baiwa na yin abubuwa da dama. Abubuwan mamaki da ya kamata ku sani akan octopus. Ban dai san menene sunan octopus da Hausa ba, amma octopus kalma ne guda biyu da aka haɗa, wato octo da kuma pus. Octo a yaren Girkanci, wato Greek, yana nufin takwas, sannan pus yana nufin kafafuwa, ma'ana dabba mai kafa takwas. Ban sani ba ko za mu iya kiran shi da dabba mai kafa takwas? Mu je zuwa kuji. Octopus idan guda ɗaya, sannan octopi idan da yawa, amma mutane da yawa na kuskuren cewa octopuses, wanda samsam ba daidai bane. Ban san kashi nawa za mu yi kafin mu gama lissafo abubuwa na ajabi game da wannan dabban ba, amma dai bari mu gani. Ɗaya daga cikin abubuwan mamakin da ke da baibaye da octopus shine yana da zuciya guda uku. Zuciya guda biyu na aiki na wurin gaban numfashinsa, wato gills, kasancewa na rayuwa ne a ƙasar ruwa inda ake ƙarancin samun sinadarin oxygen. Sannan babban cikin su na aiki na wajen tura jini a sauran gababuwan jiki. Kasancewan jinin mutum ya alakantu ne da sinadarin iron, wato iron veins, yasa muke kallon shi ja, wato hemoglobin. Amma fa na octopus ya alakantu ne da sinadarin copper, wato copper base, yasa za mu kalle shi a launin shuɗi, wato hemocyanin. Kashi 2 bisa ukun neurons da ke cikin octopus na hannayensa ne, wanda yake bawa hannayensa daman ɗanɗano da jin kanshi. Octopus dai dabba ne mai matuƙar ilimi, saboda yana haddace wuraren da ke bashi daman gano hanya a duk cikin faɗin kogi ko kuma teku, sannan yana iya bambance tsakanin bil'adama. Yawancin octopus dai ba sa rayuwa ya wuce shekara 1 ko 2. Octopus dai yana ɗaya daga cikin dabbobin da suke sajewa ko kuma kwaikwayon wasu dabbobin, wato mimicry da kuma camouflage. Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. Ga masu tambayoyi, mu haɗu da ku a comment dialogue.